إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الحدي حدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, markazu da'awa, wanda muke kira masallacin Mamman Siraji, da yake wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Lahadi, wacce ta daidai da rana 27 ga watan Zulqa'ada, hijira 1446, wanda ya daidai da ranar 25 ga watan 5, 2025 miladiya, don ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai tarin albarka mai suna Al-Istiqama, littafin da yake karantar da mu tsayuwa akan tafarki madaidaici da kuma barin hanyoyi fanɗararru na ɓata, wanda littafi, wato littafi ne wallafar hamshakin malamin nan Shekul Islam Abul Abbas Taqiyuddin Ahmad bin Abdulhalim bin Abdulsalam bin Taimiyyat al-Harrani ad-Dimashqi alaihi rahmatullah, wanda wannan ne zai zama majalisi na 68 a cikin jerin karatutukan na wannan littafi. Muna nan cikin fasalin nan mai matuƙar muhimmanci, faslun ya ta'allaku bis sama, fasalin da yake da alaka da mas'ala ta sauraron kiɗa da waƙa, ko kuma abin da ya shafi sauraro gaba ɗaya, wanda ya halatta da wanda bai halatta ba. Wanda mun koro bayani inda malam ya zo yake cewa: wa amma kaunu shi'ri fi nafsihi la yusma'u ilayhi illa idza kana min al-kalam al-mubahi aw al-mustahab. Nan ne za mu tashi, bayan ya ja hankali akan dalilai da suka sa wato aka samu rabuwar kai tsakankanin mutane da suke da bambancin fahimta, har kowanne daga cikin ɓangarorin guda biyu ya kasa fa'idantuwa da alkhairin da yake tare da ɗaya ɓangaren, tare da cewa yana tare da wani abu na alkhairi, amma ya kasa amfanuwa da wannan alkhairin nashi saboda ƙiyayyar da take tsakaninsu. Sannan a ƙarshe ya tabbatar mana da cewa wato shi addinin Allah da shiriyar Allah, addinin Allah da shiriyar Allah wani abu ne da Allah ya saukar da littafinsa da shi. Don kana neman shiriyar Allah, kana neman addinin Allah na gaskiya, to ka koma littafin Allah. Sannan wannan littafin ba jeho shi aka yi ba kowa ya cafka ya karanta abin da ya fahimta ya yi aiki, kamar yadda 'yan Kala Kato suke da wannan fahimtar. Manzan Allah bai da wani tasiri, kawai littafin ya biyo ta hannunsa ne, kawai za ka ɗauka ne ka karanta abin da ka fahimta, ka yi abin da kake so. Wannan ba daidai ba ne, wannan ba daidai ba ne, saboda fahimtar mutane daban-daban, kowa da irin tunaninsa. Wani yana da son zuciya, wani yana da adalci, wani yana da kaza. To shi yasa Allah ya aiko manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda shi ne zai zo yi bayanin wannan littafin. Ba yadda ka fahimta za ka yi aiki ba, sai yadda manzon Allah ya yi bayani. To da haka sai zamo dole idan kana son ka bauta wa Allah akan addini na gaskiya, to sai ka bi littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan za ka yi haka a cikin dukkanin al'amuranka, ba wai a ɓangaren ibada kawai ba. Ɓangaren ibada, abin nan, ɓangaren ibadunka, ɓangaren mu'amalolinka, ɓangaren ɗabi'u da halayyarka, aƙidarka da sauran duk wani abu, duk sauran al'amura wato da suke da alaƙa da rayuwarka, duk abubuwan da suke da alaƙa da rayuwarka, to ana son ka gudanar da su ne bisa koyarwa ta Alkur'ani da sunna.
Kar mutane ya fahimci cewa shi Alkur'ani da sunna kawai yana magana akan sallah ne da azumi da sauran ibadat, amma ɓangaren mu'amala mu yadda muke so, ɓangaren ɗabi'u da halaye mu yadda muke so, ɓangaren siyasa mu yadda muke so. A'a, har siyasa akwai yadda Alkur'ani ya tsara ta, yadda sunnar manzo Allah ta tsara yadda za a yi siyasa, ma'ana yadda za a jagoranci mutane. Kalmar siyasa tana nufin jagoranci. To Alkur'ani da sunna su suka tsara yadda za a jagoranci mutane cikin adalci. Don haka a cikin dukkanin al'amuranka ake so ya zama kana aiwatar da sunna. Duk wani abu da ya saba wa Qur'ani, ya saba wa sunna a cikin dukkanin al'amurra, to mutum ya kaurace musu. To wannan shine addinin gaskiya. To sai ya dawo kan maganar waƙa, ya ce wa amma kaunu shi'ri fi nafsihi, amma kasancewar shi waƙa akan kansa, la yustama'u ilaihi, ba a sauraron sa, illa idza kana min al-kalam al-mubah, sai fa idan ya kasance an yi shi ne daga magana wacce ta halatta, awil mustahab, ko magana wadda take mustahabbi, sannan yake halatta a saurari waƙa. Yana halatta a saurari waƙa idan an yi ta da maganganu da suka halatta, idan an yi ta da maganganu wanda suke mustahabbi ne, to ya halatta a saurare ta. Shi ma idan ba a hada da kiɗa ba, ba a hada da alhan irin na kaɗe-kaɗe ba, kawai zama an rera waƙar ne a cikin baitittuka na tsarin waƙe, ya zama kuma kalmomin da aka faɗa a cikin waƙar kalmomi ne da suka halatta ko kuma wanda suke mustahabbi a shari'a, ko ya zama zaburarwa ne ko tsoratarwa ko wani abu da ya kama da haka. To irin wannan waƙar ne yake halatta a saurara. Wa shi'rul maqulu fi sama'il muka'i wat tasdiya kathirun minhu aw aktsaruhu laysa kazalik. To waƙa wadda ake faɗa, wadda mawaƙan suke rerawa fi sama'il muka'i wat tasdiya, zaka samu wato suna yin ta ne a cikin sauraron shewa da taɓi. Waƙe wanda masu waƙa suke faɗa, a shi'ir wa shi'irul maqul, wato waƙe wanda ake magana a kansa, fi sama'il muka'i wa tasdiya, a wajen sama sauraro irin wanda ake yi na shewa da taɓi, kasirun minhu, za ka samu da yawa daga cikinsa, au aksaruhu, ko mafi yawancinsa, laisa kazalik, ba haka yake ba. Ma'ana ba mubah ba ne abin da ake faɗa a ciki, ba mustahab ba ne abin da ake faɗa a ciki. Ana yawancin waƙe-waƙe da ake rerawa ake faɗa, za ka samu waƙe-waƙe ne da ake haɗa su da shewa da taɓi. Abin da yake nufi da shewa da taɓi shine kiɗa, a haɗa da kiɗa. Don waƙa suna ganin yanzu in ba an haɗa da kiɗa ba ma babu daɗi. Don mutum ya zo ya yi waƙa ba tare da ya haɗa da kiɗa ba, ba ta da ma wani farin jini, ba a yawan saurarenta. Wannan kiɗa ɗin shine yake zuga mutane su je su saurara. To za ka samu waƙe-waƙen da ake haɗa su da shewa da taɓi da kaɗe-kaɗe, yawancinsu ko mafi yawancinsu ba haka suke ba. Ma'ana abin da ake faɗa a cikin waƙoƙin ba mubah ba ne, ba mustahab ba ne. Wata waƙar ashariya ce, wata waƙar zage-zage ne, wata waƙar batsa ce, wata waƙar kuma zambo ne ga wani, wata waƙar guluwi ne wajen yabon wani, ko abin da ya kama da haka. Za ka samu da yawa daga cikin waƙe-waƙen ko mafi yawancinsu, abin da ake faɗa cikin waƙar, ko ma an cire kiɗan, an cire taɓin da shewar da kiɗan, sai ka samu abin da ake faɗa kawai a cikin waƙar ba mustahabbi ba ne, ba mubah ba ne. To kaga min babu aula wannan ya zama bai halatta a saurare ta ba. Balantana kuma an haɗa da kiɗa. In an haɗa da kiɗa, to ko Ƙur'ani ne ake rerawa aka haɗa shi da kiɗa, ya zama haram. Ko Ƙur'ani ne kake rerawa kana karanta Fatiha aka haɗa da kiɗa, shikenan, bai halatta saurare shi ba. To balantana kuma waƙa komai daɗinta, balantana ka ce ai yaban manzan Allah ne, tun da yaban manzan Allah ne, to ko an haɗa da kiɗa bai komai, in jiwa. Ƙur'ani ma in ka haɗa shi da kiɗa haramun ne a saurare shi. To balantana yabo cewa wato ai yaban manzan Allah ne dan an haɗa da kiɗa ba matsala, in jiwa. Magana ko bai kyanta kana haɗa da kiɗa da shewa da taɓi da dukan ƙirji da kaza da dukan mindiri, ta lalace. Komai ake faɗa, komai kyansa. To abin da ake rerawa ba tare da an haɗa da shewa da taɓi da kiɗa ba, To idan kalmomin da ake faɗa mubah ne, ya halatta, ya zama mubah a saurara. In kalmomin da ake faɗa mustahabbi ne a ciki, shi ma ya halatta a saurara. Amma idan kalmomin da ake faɗa sun ƙunshi a shari'a, zagi, batsa, zambo ga wani da sauransu, to wannan baya halatta ko da babu kiɗa. Ya ce fahaza maqamun akhar, haka wannan wani muƙami ne na daban, wato nubayyinuhu insha Allah, za mu zo mu bayyana shi nan gaba in Allah ya so. Fasara ihtijajuhum bima sami'ahu an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam min ash-shi'ri ala istima'i al-ghina mardudan bi hadhihi al-wujuh al-thalath. Yace to sai ya zanto hujjar su da suke kafawa bima sami'ahu an-nabiyyu, game da abin da manzon Allah ya saurara, min ash-shi'ri, na waƙa. Zace ai manzon Allah ya saurari waƙa. A baya ai mun faɗi wasu daga cikin mawaka wanda wani ma har manzon Allah ya ce rera masa wasu waƙe-waƙe, ya kuma rera masa yana cewa ƙara mun, ƙara mun, har ya rera baiti 100. Mun yi wannan bayani a baya. To sai su yi hujja da wannan cewa ai manzon Allah ma ya saurari waƙa. Ga su Hassan nan bin Thabit, ga su Abdullahi bin Rawaha, duk mawakan manzon Allah ne. Sai su kafa hujja cewa ai manzon Allah ma ya saurari waƙa. To shine ma da ya ce fasara ihtijajuhum bima sami'ahu an-nabi, to sai ya zanto kafa hujjar su da suke yi da abin da manzo Allah ya saurara min ash-shi'ri, na waƙa, ala istima'il ghina, akan cewa wannan hujja ne a wajen sauraron waƙa, mardudan, abun mayarwa ne, abun ayi watsi da shi ne, bi hadhihi al-wujuh al-thalas, da wa'annan fuskoki guda uku da muka yi magana akan su. Fuska ta farko, sanin abin da Allah yake so. Fuska ta biyu, cewa sauraro wanda aka kirkira irin na bid'a yana samar da abin da Allah yake so. Mun yi magana akan wannan. Fuska ta uku, waƙa ba a sauraron ta sai fa idan abin da aka faɗa a cikinta magana ce wadda take mubah ko da take mustahabbi kadai ake sauraron. Wayannan fuskokin guda uku su isa hujja wajen nuna cewa ashe hujjar da suke kafawa cewa manzo Allah ya saurari waƙa, wannan abin mayarwa ne. Wace irin waƙa ce manzo Allah ya saurara? Wace irin waƙa ce? Waƙa ce wadda ba a hada da kiɗa ba, a yi kiɗa ba, a hada ta da kiɗa da abin nan ba. Sannan kuma abin da aka faɗa a cikin waƙar za ka samu abu ne wanda yake mubah ko mustahab. To irin wannan waƙar dama ba a kanta ake jayayya ba. Irin wannan ya halatta sauraron ta, ba a kanta ake jayayya ba. Ana magana ne akan waƙe-waƙe waɗanda aka rera su da alhan irin na mawaka, ko aka hada da kiɗa, ko aka hada da taɓi ko shewa ko wani abu irin wannan. Malam zai zo yi magana akan wani hukunci da shari'a ta yi rangwame, kamar mata su yi kiɗa ko su yi waƙa. Wannan yana da wani hukunci da malam zai zo yi magana akan wannan a nan gaba insha Allah, dan kar ma wani ya ɗauko wannan ya hujja da shi shi ma. To sai ya ci gaba ya ce qala Abul Qasim, Abul Qasim al-Qushairi ya ce wa qad sami'a al-akabiru al-abiyata bil alhan. Ya ce hakika manya-manyan malamai sun saurari baituttuka na waƙe bil alhan, tare da kiɗa. Ce manya daga cikin wasu malamai, manya daga cikin malamai sun saurari baituttukan waƙe tare da kiɗa. Faman qala bi ibahatihi, ya ce daga cikin malaman da suka ce halal ne a saurari waƙa tare da kiɗa, ya ce akwai Malik bin Anas, akwai Imamu Malik, in ji Kushairi, wa ahlul Hijaz, da malaman Hijaz ko kuma mutanen Hijaz. Yace kulluhum yubihuna al-gina, dukkan su suna halatta waƙa, dukkan su suna halatta waƙa. Yace mutanen Hijaz ciki hadda Imamu Malik. Yace fa ammal huda fa ijma'un minhum ala ibahatihi. Amma abin da ya shafi waƙe da ake wa raƙuma idan ana kora su, idan ana tafiya da raƙuma, to akwai waƙa da ake musu ta zaburarwa don su yi sauri. Ya ce to wannan fa ijma'un minhum ala ibahati, wannan ma ijma'i ne daga gare su wajen nuna halaccinsa. Akwai waƙar da ake kira alhuda, wato ita ana yi wa raƙuma ne in ana cikin bulaguro ake yin ta don tafiya ta yi sauƙi. Sannan raƙuma in ana rera masu wannan waƙen sun saba, sai su riƙa ƙwazo, suna sauri, suna sauri, suna tafiya da sauri. Da wannan waƙen mubah ne, Shi babu laifi a riƙa rerawa, amma babu kiɗa, babu komai, kuma kalmomi ne ake faɗa masu kyau a ciki. Ya ce wannan fa ijma'un minhum ala ibahati, su sun yi ijma'i akan halaccin sauraron wannan waƙa da ake rerawa raƙuma ko ake rerawa in ana cikin bulaguro. Wannan maganan Kushairi ce, shi ma dai yana ƙoƙarin kawo hujja ne wajen nuna halaccin sauraron kiɗa da waƙa. Ibn Taymiyyah ya ce qultu, sai na ce hadha an-naqlu yatadammanu ghalatan bi ithbati batilin wa tarki al-haqq ko wa tarki haqqin. Wannan magana da Kushairi ya kawo tana kunshe da kuskure, tana kunshe da kuskure bi ithbati batilin, ta hanyar tabbatar da abin da yake banna ne, wa tarki haqqin, da kuma barin abin da yake gaskiya ne. A ciki ya tabbatar da abin da yake batil ne, ƙarya ne, ba gaskiya ba ne, sannan kuma ya bar wani abu da yake gaskiya bai ambace shi ba. Yace wa qad tabi'a fihi Aba Abdurrahman As-Sulami kenan. Yace kuma maganar da ya faɗa ɗin nan ya goyi bayan Aba Abdullahi, Aba Abdurrahman As-Sulami ne. Kafin shi Abu Abdurrahman As-Sulami ya riga shi faɗar wannan. Shi ma Kushairi da ya faɗi wannan a cikin Ar-Risalatul Qushairiyya ya goyi bayan Aba Abdurrahman As-Sulami ne, alama zakarahu, akan abin da shi Abdurrahman As-Sulami din ya ambata fi mas'alati sama, dangance da mas'ala ta sauraron kiɗa da waƙa. Wa zalika, abin da ya ambata shine annal ma'rufa inda a'immati salaf min as-saba, ko kuma wa zalika, abin da yasa muka faɗi wancan cewa abin da maganar da Kushairi din ya faɗa kuskure ne, magana ce da take kunshe da bata, kuma an bar abubuwa na gaskiya ba a faɗi gaskiya ba. Yace wa zalika, man faɗi haka ne saboda annal ma'rufa, abin da yake sananne inda a'immati salaf, a wajen a'imma na magabata, limaman nan na salaf, min sahaba, tun daga sahabbai, wa tabi'ina, da tabi'ai, mislu Abdullahi bin Mas'ud, irin su Abdullahi bin Mas'ud, wa Abdullahi bin Umar, da Abdullahi dan Umar, wa Abdullahi bin Abbas, da Abdullahi dan Abbas, wa Jabir bin Abdullah, da Jabir bin Abdullah, wa ghairihim, da wasunsu, wa a'immati tabi'in, da kuma abin da yake sananne daga limaman nan na tabi'ai, irin su Abu Hanifa, Malik, Shafi'i, Ahmad, Auza'i, Imam Thauri, Ishaq, Al-Lais da sauransu, a'imma na tabi'in tabi'in, abinda aka sani daga gare su zammul ghina wa inkaru, shine zargin waƙa da kuma inkarin waƙa. Shi da abinda aka sani, abinda yake ma'ruf, abinda aka nakalto almajiransu suka rubuta na maganganunsu, shi da zargin waƙa da kuma inkarinsa. Magana in tana da yawa ku fita waje, in magana za ku yi da yawa. Wannan shi ne abin da aka sani daga magabata, zargin waƙa da inkarin waƙa. To cewa Imamu Malik ya halatta sauraron waƙa, kiɗa da waƙa da sauran mutanen Hijaz, wannan ba gaskiya ba ne. Wa kazalika man ba'dahum min a'immatil Islam, haka wanda suka biyo bayan su daga limamai na musulunci, fil quruni salasa, a cikin karninnukan nan guda uku al-mufaddala, duka suna zargin kiɗa da waƙa kuma suna inkarinsa. Hatta zakara Zakariya bin Yahya As-Saji, har wani da ake kira Zakariya bin Yahya As-Saji ya ambata a cikin littafinsa, ya rasu a shekara ta 307. Daga cikin littattafan da ya wallafa akwai Ikhtilaful Fuqaha, yana da littafi mai suna Ikhtilaful Fuqaha, yana da littafi mai suna Ilalul Hadis. To a cikin Ikhtilaful Fuqaha din ne ya faɗi wannan magana da Ibn Taymiyyah yake kawowa ana. Yace ya faɗa fi kitabihi alladhi dhakara fihi ijma'a ahli al-ilmi wa ikhtilafahu, a cikin littafin sa wanda a ciki ya ambaci ijma'in malaman ilimi da sabanin malaman ilimi, shi da littafin sa Ikhtilaful Fuqaha. Ya faɗa a cikin wannan littafin, fa zakara, ya ambaci cewa annahum muttafiquna ala karahatihi illa rajulani. Yace salaf sun yi ittifaki akan kin waƙa da kyamar waƙa in banda mutum biyu daga cikinsu, su kaɗai ne wanda aka nakalto daga cikinsu suna halatta sauraron waƙa, wanda su da Ibrahim bin Sa'id min ahlil Madina, da farkon su Ibrahim bin Sa'id Wanda yana daga cikin 'yan Madina, Ibrahim bin Sa'id bin Ibrahim bin Abdurrahman bin Auf, wanda ya rasu a shekara ta 182, suka ce 184. Wa Ubaidullah bin al-Hasan al-Anbari, da kuma Ubaidullah bin al-Hasan min ahli al-Basra, wanda shi kuma yana daga cikin mutanen Basra, wanda ya rasu a shekara ta 168, wanda faƙihi ne mutumin Basra, siƙa ne ta fuskar hadisi, kamar da Imamun Nasa'i ya faɗa game da shi. To waɗannan guda biyun su an nakalto daga gare su suna halatta sauraron kiɗa da waƙa. Wa amma naqluhum li ibahatihi an Malik, kaga yanzu nan me yake so ya nuna? Salaf ɗin nan gaba ɗaya suna zargin sauraron kiɗa da waƙa, suna inkarinsa, in ban da wa'innan guda biyu, in ban da wa'innan guda biyu. Kaga shi jingina wa Imamu Malik menene? Kuskure ne. Inda yana yin haka da ya lissafa shi a cikin masu halattawa, ya nuna shi baya cikin su. Wa amma naqluhum li ibahatihi an Malik wa ahli al-Hijaz kulluhum, amma abin da ya shafi nakaltowar su li ibahatihi game da halaccin sauraron kiɗa da waƙa an Malik, daga Imamu Malik, suka ce yana halattawa, wa ahli al-Hijaz, da kuma mutanen Hijaz kullihim, za mu ce wa ahli al-Hijaz kullihim, da mutanen Hijaz gaba ɗayansu suka nakalto cewa suna sauraron kiɗa da waƙa ko suna halattawa. Yace fa haza ghalatun min aswa'il ghalat, to wannan kuskure ne daga mafi munin kuskure ma. Fa inna a'immata ahli al-Hijaz ala karahatihi wa dhammihi, saboda jagororin mutanen Hijaz suna kan karhanta waƙa da kuma zargin waƙa, wannan shi ne fahimtar su. Wa Malikun nafsuhu, shi Imamu Malik kan kansa, lam yaktalif qawluhu wa qawlu ashabihi fi zammihi wa karahatihi, maganansa da maganan ɗalibansa almajiransa bata saba ba a wajen zargin kiɗa da waƙa da kuma ƙyamar kiɗa da waƙa. Babu saɓani tsakanin maganansa da almajiransa, duk sun tafi akan wato karhancin sauraron kiɗa da waƙa da kuma zarginsa. Bal huwa min al-mubalighin fi dhalik, ya ce kai Imamu Malik yana daga cikin ma masu wuce gona da iri, ma'ana masu kai makura, masu wato ya aka ce masu kai makura wajen hanawa, ma'ana hatta wasu gurere da shari'a ta yi rangwame sa a samu shi yana hanawa, shine ma'anar mubalaga. Shi har ma yana kai makura wajen hana sauraron kiɗa da waƙa. Hatta sannafa ashabuhu kutuban mufarrada fi dhammil ghina'i was sama, ya ce har ma almajiransa sai da suka wallafa littattafai wanda suka kadaita su, kawai littafi kawai an yi shi
don zargin kiɗa da waƙa.
Littattafai kawai aka wallafa almajiran Imamu Malik kawai na musamman wanda suke ɗauke da zargin kiɗa da waƙa da kuma as-sama, wannan sama irin na bid'a. Wa hatta sa'alahu Ishaqu bin Isa at-Tababana at-Taba, har Ishaq bin Isa ya tambayi Imamu Malik, alkuniyarsa Abu Yaqub al-Baghdadi, mutumin Baghdad ne, ya rasu a shekara ta 215, wasu suka ce da 14, wasu suka ce da 16, wanda yana yin ruwa daga Imamu Malik da wasu daga cikin malamai da suka yi zamani da Imamu Malik. To ya tambayi Imamu Malik amma ya tarakhasu fihi ahlul Madinati min al-ghina, game da abin da mutanen Madina suke yin rangwame wato a tare da shi na sauraron kiɗa da waƙa. Sai yake tambayar Imamu Malik game da wannan, game da wasu daga cikin mutanen Madina, game da abin da wasu daga cikin mutanen Madina suke yin na rangwame game da sauraron kiɗa da waƙa, me zai ce game da wannan? Faƙala, sai Imamu Malik ya ce inna ma yaf'aluhu inda lal fusaq, ai kadai waɗanda suke yin wannan a wajen mu su ne fasikan mutane, wanda kuma koyaushe ba a rasa irin wa'annan, har a zamanin manzo Allah akwai su. Zamanin manzo Allah ma an samu fasikai, balle zamanin sai Imamu Malik.
A zamanin manzo Allah an samu fasikai, an samu kafirai, an samu fajirai. To balantana zamanin su Imam Malik, ba wani zamani da babu ɓata gari a cikinsa, ba wani zamani. To dan an samu ɓata gari suna yi, shikenan, ai ba za a ce kuma shikenan malamai sun yarda da wannan ba. Ci masu yin wannan a wajen mu su ne fasikai. Wa qad zakara Muhammad bin Tahir, Muhammad ibn Tahir shi ma ya ambata. Muhammad bin Tahir alkuniyarsa Abul Fadl Ash-Shaybani, wanda wani sufi ne, yana da littafi abin nan Safwatu Tasawuf, wanda abin nan a mazhabin da yake bi yana bin mazhabin Zahiriya, Dawudi ne. Ya rasu a shekara ta 507. Yana da kurakurai da yawa a sunna wanda ba a goya masa baya a kai, amma shi karan kansa mutum ne mai gaskiya, a karan kansa mutum ne mai gaskiya. Amma ɓangaren fahimta yana da mukhalafat da yawa, inhirafat da yawa da ya samu karkacewa daga sunna wanda ba za a goya masa baya a kai ba. To shi wannan Muhammad bin Tahir ya ambata fi mas'alati sama, a mas'alan as-sama, sauraro irin na sufaye, shine wannan sauraron kiɗa da waƙa. Ya ambaci hikayatan an Malik, wata hikaya daga Imamu Malik, annahu daraba bi tablin wa anshada abiyatan, cewa Imamu Malik ya kada ganga, shi da kansa Imamu Malik, cewa ya kada ganga kuma ya rera wasu baituttuka na waƙe. Wa hadhihi hikayatu mimma la yunaza'u ahlul ma'rifati fi annaha kadhibun ala Malik. Yace to wannan hikayar yana daga cikin abin da la yatanaza'u ahlul ma'rifa, wato ma'abuta ma'arifa, ma'abuta ilimi da sani ba su yi jayayya ba, fi annaha kadhibun ala Malik, akan cewa magana ce ta ƙarya da aka jingina wa Imam Malik. Duka malamai na ilimi ba wanda ya jayayya akan cewa ƙarya aka yi wa Imam Malik, bai taɓa kaɗa ganga ba, balantana kuma ya rera wasu baitutuka na waƙe. To kaga wannan wa shahida shahidun ne min ahliha, yawwa, daga cikin su ne wani yake ba da shaida cewa Imam Malik abin da aka jingina masa ɗin nan ba gaskiya ba ne. Wa kada Shafi'i, Imam Shafi'i kuma ya kasance lam yakhtalif qawluhu fi karahatihi, maganan sa bata saba ba a wajen karhancin sauraron kiɗa da waƙa. Wa qala fi kitabihi al-ma'ruf, ya faɗa a littafin nan nashi sananne wanda aka fi sanin sa bi Adabil Qudat, sunan littafin kenan Adabul Qudat, yake cewa al-ghina'u lahwun makruhun yushbihu al-batil. Yace waƙa lahawun, wato wargi ne na shagala, makruhun abin ki, yushbihu al-batil, wanda yake kama da bata, yake kama da bata. Wa man istaksara minhu fa huwa safihun taruddu shahadatuhu. Duk wanda ya yawaita shi, yawaita sauraron kiɗa da waƙa, to wannan wawa ne, ana mayar da shaidarsa. Shaidarsa in ya ba da shaida a kotu ba za a karɓa ba. In ya ce ya ga wata, ba za mu ɗauki azumi ba, ba za mu ɗauki, ba za mu ajiye azumi ba. Duk wata shaida da zai bayar ba za a karɓa ba, sakamakon an ga yana yawaita sauraron kiɗa da waƙa, ba a karɓan shaidarsa, in ji Imamu Shafi'i. Wa qad qala an as-sama'i ad-dini al-muhdas, kuma ya faɗa dangance da as-sama addini, wannan majalisi da suke yi na sauraron kiɗa da waƙa da sunan addini wanda aka kirkira, yake cewa khallaftu bi Baghdad shay'an ahdathahu zanadiqa, na baro wani abu a garin Baghdad wanda zindiƙai suka kirkire shi, zindiƙai, wanda zindiƙai suka kirkira. Zindiƙai su ne munafikan da suke fiddo munafurcinsu a fili. Munafiki shine wanda ya ɓoye munafurcinsa, a ɓoye yake yi, amma wanda ya fito bayyanan nasu yake bayyana munafurcinsa a fili da zagon ƙasansa wa musulunci, wanda shi ake cewa zindiki. To ya ce ya baro Baghdad, wato wasu zindiƙai sun ƙirƙiri wani abu yusammunahu at-taghyir, wanda suke kiransa at-taghyir ko at-takbir, duk an faɗa. At-taghyir wannan mun ambace shi a baya, suna kiransa at-taghyir ko at-takbir, suna tada ƙura suna rawa, yasudduna bihin nasa anil Qur'an, suna kange mutane daga Alqur'ani da wannan kiɗa da waƙe-waƙen.
Sai suke shagaltar da mutane, maimakon su je su saurari Qur'ani ko su karanta Qur'ani, sai hankalinsu ya dawo ga kaɗe-kaɗe da wake-wake, tunda ana yin su da sunan musulunci. Shi mai yi ganin yake yi lada yake nema, lada yake samu. Yana sauraron kiɗa da waƙa, murya mai zaƙi tana cashewa, ga piano, ga wane ne, kuma yana ganin ana rubuta masa lada. To ina shi ina wani sauraron Qur'ani? To kaga zindiƙai ne suka bullo da wannan hanyar don su shagaltar da mutane daga sauraron Alkur'ani. Na'am, Ibn Taymiyyah ya ce haka ne, kana kasirun min ahli Madina yasma'ul ghina, da yawa daga cikin mutanen Madina suna sauraron waƙa. Wa qad dakhala ma'ahum fi dhalika ba'd fuqaha'ihim, yanzu aka samu wasu daga cikin fuqaha'u na Madina sun shiga tare da mutanen garin wajen sauraron kiɗa da waƙa. Gama garin mutane suna saurare, to kuma sai aka samu wasu daga cikin fuqaha'u na Madina sai suka shiga tare da gama garin mutane suna sauraron waƙa. Wannan abu ne sananne, an samu wasu daga cikin malamai fuqaha'u an nakalto suna sauraron waƙa. Fa amma an yakuna hadha qawlu ahli al-Hijaz kullihim, amma ya kasance wannan shine fadar mutanen Hijaz dukkansu, a ce duk 'yan Hijaz sun halatta sauraron kiɗa da waƙa, au qawli Malik, ko kuma a ce wannan faɗa ce ta Imamu Malik, fa hadha ghalatun, wannan kuskure ne, wannan ba daidai ba ne. Wa kana nasu yu'ibuna man istahalla dhalika min ahli al-Madina, kuma mutane sun kasance suna aibatawa waɗanda suka halatta sauraron kiɗa da waƙa daga cikin mutanen Madina. Su kansu wanda suka halatta ɗin ba wai ƙyale su aka yi ba. Wasu daga cikin fuqaha'un da aka samu, wanda mun ambaci wasu daga ciki a baya, suna halatta sauraron waƙa, mutane ba su ƙyale su ba. Mutane sun yi ta aibata musu akan wannan, sun yi ta aibata musu, kama abu ala ghairihim, kamar da suka aibata wa wasunsu, to su ma sun aibata musu. Hatta kana al-Auza'i yaqulu, har sai da ya kasance Imam al-Auza'i, wanda ɗaya daga cikin a'imma, ɗaya daga cikin tabi'ut tabi'in, yake cewa man akhadha bi qawli ahli al-Kufa fi an-nabiz wa bi qawli ahli Makkah fi al-mut'ati was-sarf wa bi qawli ahli al-Madina fi al-ghina aw qala al-hushush wal-ghina faqad jama'a ash-sharra kullahu. Auza'i yake cewa man akhadha bi qawli ahli Kufa fi an-nabiz, duk wanda ya yi riko da maganar mutanen Kufa a wajen tsimi, tsimi na nabiz wanda ake jika inabi da dabino ko wani abu ya zamo yana har in an sha da yawa zai bugar, wanda in an sha ka sha kaɗan ba zai buga ka ba, amma in ka sha da yawa zai buga ka. To sai mutanen Kufa suke cewa halal ne in baka sha da yawa ba, in dai ka sha ta yadda bai buga ka ba ya halatta, ka sha da yawa ne ya buga ka yake ya haramta. Suka ce giya wadda aka yi da inabi, wadda aka yi ta da sunan giya, ita ce haramun, ko kaɗan ɗinta ko da yawa ɗinta. Amma nabiz duk da yana bugarwa, to in ka sha kaɗan matakin da ba zai buga ka ba ba haramun ba ne, amma in ka sha da yawa har ya kai matakin da zai buga ka, to shine haram. To Auza'i yake cewa duk wanda ya riko da maganar su to kuskure ne. Wa bi qawli ahli Makka fil mut'ati was sarf, haka wanda ya riko da maganar mutanen Makka a wajen mut'a, auren mut'a. Mutanen Makka, manzan Allah ya halatta auren mut'a a karan farko, daga baya kuma aka zo aka haramta. To da yawa daga cikin su ba su samu dalilin haramcin ba, ko ba su gamsu da dalilin haramcin ba, sai suka ci gaba da muta'arsu, suka ci gaba da muta'arsu. Sai daga baya, kafin daga baya a dawo a yi ijma'i akan haramcinsa. Amma a can farko har zuwa lokacin tabi'u tabi'in akwai wanda suke ganin halaccinsa. Mun fahimta, akwai wanda suke ganin, amma daga baya kuma sai ijma'i ya kullu akan haramcin auren muta, in banda yan Shi'a da suka ware. Wasarf, haka ɓangaren asarf, ɓangaren canji, canjin kuɗi wanda ake samun riba a ciki.
Mutanen Makka mutane ne wanda suke hada-hadar kuɗi a lokacin aikin haji. Mutane suna zuwa daga yankuna daban-daban, to suna zuwa da kuɗi, zinari da azurfa da sauransu. To sai suka yin canji irin canjin da riba take shiga, kuma su riƙa nuna cewa babu laifi akan wannan, su riƙa nuna cewa yin hakan babu laifi akan wannan. Alhali kuma duka malamai sun tafi akan cewa in dai har za a yi canjin zinari da zinari, dole ya zama yadan biyadin mislan bi mislin. In za a yi canjin azurfa da azurfa, shi ma dole yadan biyadin mislan bi mislin. In an samu fifiko to akwai matsala. To sai aka samu wasu kawai su suna haramta riban nasi'a ne kawai, amma ba sa haramta riban fadl. Suna haramta riba ta jinkiri, amma riba ta ƙari ba sa haramtawa. To cikin mutanen Makka an samu wasu ba da fatawa da wannan, sai daga baya shi ma aka dawo aka samu aka yi ijma'i akan haramcinsa. To shine Auza'i yake cewa to duk wanda ya riko da mutanen, don mutanen Makka galibi su aka fi samu da wannan. To duk wanda aka same shi daga cikin mutanen Makka, ko kuma a duk wanda ya riko da maganar mutanen Makka wajen muta'a ko kuma canji, wa bi qawli ahli al-madinati fil ghina, da kuma wanda ya riko da maganar mutanen Madina a wajen kiɗa da waƙa. Mutanen Madina da yawa daga cikinsu suna ganin halaccin kiɗa da waƙa, suna saura suna yi, har ma aka samu wasu daga cikin fuqaha'u su ba suna halattawa. Aw qala al-hushushu wal ghina, ko kuma cewa yi al-hushush wal ghina, wanda ya riko da mutanen, wato maganar mutanen Madina wajen nuna halaccin saduwa da mata ta duburansu. Wato an samu daga cikin mutanen Madina wanda suke nuna halaccin mutum ya sadu da mace ta dubura, wanda kuma wannan shi ma haramun ne, bai halatta ba. Wal ghina, da kuma kiɗa da waƙa. Al hushush shine ityanun nisa min al adbar. Ya zo a hadisi manzo Allah annahu sallallahu alaihi naha an ityanin nisa'i fi mahashihinna. Manzo Allah ya hana saduwa da mata a duburansu. A wata ruwaya fi hushushihinna. To sai aka samu wasu daga cikin mutanen Madina suna cewa ai an ce fa'atu nisa'ukum harsul lakum fa'atu harsakum anna shi'tum. To sai aka samu sun yi kuskuren fahimta wajen nuna halaccin in matarka ce ka sadu da ita ta dubura. To wannan shi ma ba daidai ba ne, kuskure ne, malamai duka sun tafi akan haramcin wannan. To shine Alza'i yake cewa duk wanda ya riko da maganar mutanen Madina a wajen saduwa da mata ta wannan hanyar, ko kuma a maganan su wajen halatta kiɗa, faqad jama'a sharra kullahu, to haƙiƙa ya haɗa sharri gaba ɗaya, duk wani sharri to ya tattara shi guri ɗaya. Au kalaman hadha ma'anahu, ko kuma wata magana wadda wannan dai ita ce ma'anar maganar. To kaga wannan ɗaya ne daga cikin a'imma wanda ya yi wa mutanen Madina inkari akan me sauraron kiɗa da waƙa, kamar da shi malam ya faɗa a can baya, kamar yadda ya faɗa wa kanan nasu yu'ibuna man istahalla zalika min ahli Madina. To sai kawo maganar Auza'i dan kasancewa da gaske ne, daga cikin malamai akwai wanda suka aibata musu akan wannan. Wa amma fuqaha'ul Kufa, amma manyan malaman Kufa, fuqaha'u na Kufa, fa min ashaddin nasi tahriman lil ghina, su ne ma suka fi kowa cikin mutane tsananin haramta kiɗa da waƙa. Mutanen Kufa sun fi kowa tsanantawa. Walam yatanaza'u fi dhalik, su ba a samu ma sun yi jayayya game da wannan ba. Mutanen Kufa duka malaman Kufa su sun tafi akan haramcin sauraron kiɗa da waƙa. Walam yakunu ya'tadunahu, su ba su ma saba da shi ba, bai zama al'adar su ba. Su matsalar da aka samu mutanen Madina al'adan su ne tun kafin zuwa manzon Allah, su al'adan su ne, su yan cashewa ne, su haka al'adan su take. Shi yasa lokacin ma da manzon Allah ya dawo daga yaƙi suka tarbe shi da kiɗa tala albadaru alaina fi saniyatul wada. Su al'adan su ne. Wasu na cewa lokacin hijira ne, amma magana mafi ƙarfi ya dawo daga wani yaƙi ne, suka tarye shi a saniyatul wada suna rera masa waƙa. Kusan su al'adan su ne, su yan cashewa ne, kiɗa da waƙa. Ko da manzan Allah ya yi hijira sun saba.
To shi yasa bayan wucewar manzon Allah sallallahu alaihi suka yi ta nemo shubuhohi suna fakewa da su wajen nuna halaccin ci gaba da sauraron kiɗa da waƙa. Amma su mutanen Kufa ba su ma saba ba, ba al'adansu ba ne kiɗa da waƙa. Kama kada ya fa'aluhu ahlul Madina, kamar yadda mutanen Madina su sun saba suna aikatawa. Bal kanu maftunina bin nabidhi almutanazi alai. Su mutanen Kufa abin da suka fitinu da shi shi ne nabiz, wanda kuma shi an yi nabiz irin wanda aka yi jayayya tsakanin malamai, wanda wasu malamai suka haramta shi, wasu suka halatta. To a nan su suka fitinu. Kamar Yarbawa ne a wannan zamani da muke ciki. Su Yarbawa Allah ya fitine su da wannan. Yarbawa. Su shi bai yarabe shi giya ma wannan in dai ba ta buga sha da yawa ba ta buga ka, to shi gane yake ba haram ba ne. Inda za ka ɗan kurɓi kofi ɗaya ne idan ka su fito su yi jaja ba laifi. Lokacin da ne zama a Najeriya a yankin Delta, wata jiha ana ce mata Delta, garin ana ce masa Wari. To na zama a wata unguwa duka Yarbawa ne, da Yarbanci ne ma ake huɗu ba da sauransu, in an yi da Larabci a fassara. To limamin sai ya kore giya sannan yanzu ya hau mimbari. Sai ya kore giya. Kuma haddafa mukabala muka yi da shi har Madina fa ya yi karatu, har tattaunawa muka yi da shi akan ita giya din. Kuma yana tabbatar mana cewa in ka sha ta buga ka ce haramu, amma inda bata buga ka ba, ba haramu ba ne. Yawwa, in ka sha kana maye kana kaza to shine ya haramta, amma inda zaka sha ta harzuka ka idan ka su yi ja, wannan ba mata matsala. To kaga har yanzu akwai wanda suke kan irin wannan. To su mutanen Kufa abin da ya fitine su kenan, shan nabiz. Wa qad su'ila Malik amma yutarakhasu fihi, amma yatarakhasu fihi ba'du ahli al-Madina min al-ghina. An tambayi Imam Malik amma yatarakhasu fihi ba'du ahli al-Madina min al-ghina, game da abin da wani sashi na mutanen Madina suke yin rangwame game da shi na kiɗa da waƙa. Wasu daga cikin mutanen Madina suna yin rangwame, suna cewa ba laifi. Imam Malik mai zai ce game da wannan? Faqala, sai ya ce la, bai halatta ba, inna ma yaf'aluhu inda al-fusaq, masu yin shi a wajen mu su ne fasikai, su suke yin wannan a wajen mu. Wa qad su'ila al-Qasim bin Muhammad an al-ghina, an tambayi al-Qasim bin Muhammad shi ma wanda muka ce almajirin Imam Malik ne, game da waƙa. Faqala, sai ce inna ma mayyaza Allahu al-haqqa min al-batili, lallai Allah ya bambance tsakanin gaskiya da ƙarya. Min ayyi qismin yakunu al-ghina, to a wani kaso kai zaka sa waƙa? Yake tambayar wanda ya masa tambayar. A can gaba zai kawo ƙarashin bayanin, a can gaba zai kawo ƙarashin bayanin da ita wannan maganar da yayi. Da ya tambayi shi ce a wani kaso zaka sa kiɗa da waƙa, yake tambayar wanda ya masa tambayar. Ya ce fa fi ayyihi ma yaj'alu al-ghina, sai ya ce fil batil. Sai mai tambayar ya ce a ɓangaren bata. Qala, sai ya ce to fa ma za ba'da al-haqqi illa ad-dalal. To ai ba wani abu kuma kenan, ba wani abu bayan gaskiya sai bata. Daman gida biyu ne, ko ta shiga nan ko ta shiga nan. In ka ce za ka sa ta ɓangaren alhaq, to ina hujja bai dalili? To da in ka ce tana ɓangaren gaskiya ne abin da yake ya halatta, to akwai bukatan dalili. To in kuma babu dalili, to tana ina? Tana ɗaya ɓangaren kenan. Wa ma za ba'da al-haqqi illa dalal. To wannan shine raddin da malam yayi akan wannan magana da Kushairi yayi, wanda ya ce manya-manyan mutane sun saurari kiɗa da waƙa, wasu ma sun halatta shi irin su Imam Malik, ya ce wannan ba gaskiya ba ne. Sun maƙala Abul Qasim, sannan Abul Qasim kuma ya ce wa qad waradat al akhbaru wastafadat al atharu fi dhalik, ya ce an samu akhbar, labarai wanda suka zo, wastafadat al asaru fi dhalik, aka samu asar daga magabata sun kwararo fi dhalik, wajen nuna halaccin sauraron kiɗa da waƙa, in ji Kushairi. Wa ruya an Ibn Jurayj, ya ce kuma an ruwaito daga Ibn Jurayj, sunansa Abdul Malik bin Abdul Aziz bin Jurayj, wanda faqihi ne, mutumin Makka ne, limamin mutanen Makka ne a wancan zamanin, mutanen Hijaz. Ya rasu a shekara ta 150.
To an ruwaito daga gare shi Ibnu Jurayj annahu kana yurakhisu fi sama, wai yana yin rangwame a wajen sauraron kiɗa da waƙa, in ji Kushairi. Faqila lahu, sai aka tambaye shi aka ce iza utiya bika yawmal qiyama, idan aka zo da kai a ranar gobe kiyama, wa yu'ta bi hasanatika wa sayyi'atika, kuma aka zo da kyawawan ayyukanka da munanan ayyukanka, fa fi ayyil jambaini yakunu sama'uka, to a wani ɓangarorin guda biyu ne zaka ɗora sauraronka na kiɗa da waƙa? Wani ɓangare zaka mayar da shi, ɓangaren hasanat ko ɓangaren sayyi'at? Wai aka tambayi Ibnu Jurayj wannan. Faqala, sai ya ce la fil hasanati wa la fil sayyi'at, ba zan sa sauraro na ba na kiɗa da waƙa ɓangaren kyawawan ayyuka, ko ba zan sa shi ɓangaren munanan ayyuka ba. Kushairi ya ce ya'ani annahu min al-mubahat, yana nufin sauraron kiɗa da waƙa yana daga cikin mubah, yana daga cikin mubahat wanda ba lada ba zunubi. Ba za ka sa shi ɓangaren hasanat ba, ba za ka sa shi ɓangaren sayyi'at ba. Wannan shi ma dalili ne yake ƙoƙarin kawowa wajen nuna cewa sauraron kiɗa da waƙa mubah ne, abu ne wanda ya halatta. Qultu, Ibn Taymiya ya ce laysa ibn Jurayj wa ahlu Makka mimman yu'rafu anhum al-ghina. Yace Ibn Jurayj da mutanen Makka ba sa daga cikin mutanen da aka san su da sauraron kiɗa da waƙa. Wannan ba al'adar su ba ne. Inda ma wani daga cikin mutanen Madina ne ya kwakwalo, su aka san su da wannan. Amma Ibn Jurayj mutumin Makka ne, mutanen Makka kuma ba a san su da wannan ba. Balil mashhuru anhum annahum kanu yu'ayyiruna man yaf'alu dhalika min ahli al-Madina. Abinda ya shahara daga malaman Makka, su suna aibatawa wanda yake aikata hakan daga mutanen Madina. Suna aibatawa mutanen Madina waɗanda suke sauraron kiɗan da waƙa. Malaman Makka raddi suke yi wa mutanen Madina, aibatawa mutanen Madina suke yi game da sauraron kiɗa da waƙa. Wa innamal ma'rufu anhum al-mut'atu was-sarf. Abinda aka san shi na kuskure daga malaman Makka shine auren mut'a da kuma canjin kuɗi wanda ake samun fifiko a cikinsa. Summa hadha al-asr wa amsaluhu hujjatun ala man ihtajja bihi. Yace sannan wannan asar da Kushairi ya kawo da ire-irensa hujja ne akan ma wanda yake ƙoƙarin kafa hujja da shi. Ba zai zaina masa hujja ba, sai dai zama hujja a kansa. Fa innahu lam yaj'al minhu shay'an min al-hasanat, domin bai sanya wani abu daga sauraron kiɗa da waƙa a cikin kyawawan ayyuka ba, bai sa shi ɓangaren kyawawan ayyuka, cai baya daga cikin kyawawa ko baya daga cikin munanawa. Walam yanqul an salafi annahu adda shay'an min anwa'ihi hasana. Sannan bai nakalto daga wani daga cikin magabata ba cewa ya lissafa wani abu daga sauraron kiɗa da waƙa daga cikin nau'ukan kyawawan ayyuka. Bai ambato ba, bai ambato wani daga cikin magabata ba a cewa ya lissafa. Shi Kushairi bai ambato wannan ba, bai ambato wani daga cikin magabata wanda aka samu ya lissafa sauraron kiɗa da waƙa a cikin kyawawan ayyuka ko wani nau'i na sauraron kiɗa da waƙa cikin kyawawan ayyuka ba, ba a nakalto daga magabata ba. Fa qawluhu ala dhalika la yukhalifu al-ijma', da ka fadarsa akan wannan baya sabawa ijma'i, maganan sa bai sabawa ijma'in da aka yi ba akan rashin halaccin sauraron kiɗa da waƙa. Wa man fa'ala shay'an min dhalika ala annahu min al-ladhati al-batila, duk wanda ya aikata wannan, ya saurari kiɗa da waƙa akan cewa ai shi yana daga cikin al-ladha al-batila, jin daɗi wanda yake batil, ba lada ba zunubi, kawai morewa ne da jin daɗi da nishaɗi, allati la madarrata fiha wala manfa'a, kawai ka more ne ka cashi ka hole, ba wani cutarwa a ciki, ba wani amfanarwa a ciki. Waɗanda suka faɗi hakan daga cikin wasu daga cikin magabata da suka faɗi, ba a samu wanda ya sa shi cikin hasanat ba. Ku kiyaye wannan. Cikin magabata ba a samu ko mutum ɗaya da ya sa sauraron kiɗa da waƙa cikin hasanat ba. Ku kiyaye wannan da kyau. Wanda shi Kushairi ya sa shi cikin hasanat, kuma yake ƙoƙarin kawo hujja, ya ce idan ya yi kaza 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 to mustahabbi ne, in kuma kaza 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 ne to mubah ne. Mun faɗi wannan a baya. To ko guda ɗaya Duk hujjojin da Kushairi ya kawo tun daga can hannan, bai taba ambato wani daga cikin magabata da ya lissafa sauraron kiɗa da waƙa a cikin hasanat ba. Mu kuma dama akan wannan muke daga. Duk dagar da ake yi akan ya zaka sa shi cikin hasanat, dan me zaka sa shi cikin kyawun ayyuka, dan me zaka sa shi cikin addini kamar yadda shi mustahabbi, domin idan ka ce abin mustahabbi ne to ya zama addini. To bai kawo maganan ko da malami guda ɗaya ba da ya ce sauraron kiɗa da waƙa hasana ce, wani abu ne mai kyau. Duk abin da ake yake ta kawowa na maganganu wanda yake nuna cewa mubahun ne. An fahimta? Shine maganganun wanda suke cewa mubah ne, in an saurara ya halatta, ba lada ba zunubi. Su ne maganganun da yake ta kawowa. To ina dalilin sa na cewa sauraron mustahabbi ne? Babu. To mu dawo shi kan kansa cewa sauraron mubah ne, a saurara a ci a ji daɗi a yi nishaɗi, wani abu ne da babu cutarwa babu amfanarwa. Fahadha bal ko fahadha kama yurakhasu lin nisa. Yace to wannan abin da suka faɗa ɗin cewa suna saurare ne kawai don jin daɗi, irin daɗin da babu cutarwa ciki babu amfanarwa. Yace to fahaza wannan ya zamo kama yurakhasu lin nisa, kamar abin da ake yi wa mata na rangwame fil ghina'i wa darbi bid-duffi fil afrah. Suka ce wani abu ne su suke faɗa, suke cewa sauraron da muke yi ko muke ganin ya halatta, ai kamar irin sauraron da aka rangwanta wa mata ne a wajen su saurari kiɗa da waƙa, su kaɗa ganga da dundufa fil afrah a lokutan farin ciki. Shari'a ta yi wa mata rangwame, to wannan ma irinsa ne. Misli qudumil ghaibi wa ayyamil id, kamar misalin idan wani da yayi tafiya mai nisa ya dawo daga bulaguro, to za a kaɗa masa ganga ko a kaɗa masa dundufa na farin cikin dawowarsa. Wa ayyamil a'yad, haka a lokacin ididdika shi ma ana yan kaɗe-kaɗe, mata suna yan kaɗe-kaɗe don su more. Bal yu'maru bi dhalika fil ursati, suka ce bal ana ma yin umarni da wannan a lokutan bukukuwa. Idan aka ce an yi umarni da shi ya zama me? Ya zama mustahabbi kenan. Ya aka ce an yi umarni, to suka ce an ma yi umarni a yi kiɗa, mata su yi kiɗa a lokacin buki, kama ruwiya, sai suka kawo dalili kamar yadda aka ruwaito, wai manzo Allah yana cewa a'linun nikaha wadribu alaihi biduffi, ku shelanta aure, kar ku yi aure a ɓoye, ku shelanta shi kowa ya sani, sannan wadribu alaihi biduffi, sannan ku kaɗa ganga a lokacin bikin aure. Sai dai hadisin da'ifi ne, munan ya sa mana lamba ya ce da'ifun. Tirmidhi ya kawo shi da lamba ta 1800 abin nan 1089 a kitabun nikah. Haka Ibn Majah da lamba ta 1895 shi ma a kitabun nikah. Ya ce wa da'afahu al-Albani fil wasfaini, Albani kuma ya da'afa shi a gurere guda biyu duka, a cikin da'ifu Tirmizi da kuma da'ifu Ibn Majah, duka ya da'afa hadisin cewa bai inganta ba. Da haka babu umarni, akwai dai ruksa, domin in aka ce umarni ne to ya zama mustahabbi kenan mata su yi, amma ba umarni ba ne, ruksa ne, an musu rangwame a matsayin mubah ba a matsayin mustahabbi ba, su dan kada dundufa da sauransu a lokacin buki. Wa huwa ma'a zalika batilun. A mala ya ce to shi tare da wannan batil ne, ba abu ba ne da zaka sa shi cikin mustahabbi ko hasana, abu ne na batil. Tare da wannan batil ne, an gane, abu ne wanda za a kira shi batil. Kama fil hadisi allazi fi sunan, kamar yadda ya zo a hadisin nan da ya zo a kutubu as-sunan ɗin nan, ya kace as-sunan su ne irin su Abu Dawud, Tirmidhi, Ibn Majah, Nasa'i. Anna imra'atan nazarat an tadriba liqudumi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bid-duffi. Wata mata ta yi bakance cewa idan manzon Allah ya dawo daga yaƙi lafiya, to ta yi bakance za ta kaɗa ganga a gabansa. Ta yi bakance. To lokacin da ta ba wa manzan Allah labari, sai manzan Allah ta cika bakancanta, ta da su gare su mata mustahabbi ne irin wannan.
Wato in an dawo daga bulaguro, su mustahabi ne su kaɗa ma wanda ya dawo daga bulaguro ganga. Lokuta guda uku aka halatta musu, ya zama mustahabbi: lokacin da wani dan uwansa ya dawo daga bulaguro, da kuma lokacin da ake bukin aure, da kuma lokacin da ake sallar idi, idin azumi ko idin layya. Wannan su mustahabbi ne. To kaga ita gare su, su gare su mubah ne su yi abin nan, su yi wannan. Shi yasa da ta yi bakance in manzo Allah ya dawo daga yaƙi lafiya, to za ta kada dundufa a gabansa. Da ta gaya wa manzo Allah, sai ce ki cika bakancenki. Ta zo gaban manzo Allah tana kada dundufa, tana rera yan waƙe-waƙenta. Lokacin da Sayyidina Abubakar ya zo, bata bari ba. Sayyidina Usman ya zo, bata bari ba. Sayyidina Ali ya zo, bata bari ba. Umar yana zuwa sai ta sa gangar ƙarƙashin duwawunta, sai ta zaune ta. Umar yana shigowa kawai ta sa ta kasan ta, ta zauna a kanta. To kaga ta ga wanda ba wasa. Shi da nan malai ce falamma qadima Umar amaraha bis sukut, sai ya umarce ta cewa maza ta yi shiru. Wa qala, sai ya ce inna hadha rajulun la yuhibbu al-batila, wannan wani mutum ne da baya son al-batil, baya son al-batil. To wannan jumla ta ƙarshe, inna haza rajulun la yuhibbu al-batila, wannan da'if ne, an gane ko? Wannan jumlan da'if ne, amma bakancan ya tabbata. Matar ta yi bakance kuma ta cika bakancan. Manzo Allah ya umarce ta ta cika bakancan, ta cika bakancan. Wannan hadisin ya tabbata. Amma cewa inna haza rajulun la yuhibbul batil, wannan mutum ne da baya son batil, wanda shi yasa nan ya malam yayi hujja akan cewa tare da haka batil ne. Me yasa ya ce masa batil? Saboda gashi Umar ya ce wannan mutum ne da baya son batil. To Bukhari ya kawo shi a cikin Al-Adabul Mufrad da lamba ta 342, Imam Ahmad a juzi na 3 shafi na 435, wa da'afahu al-Albani, Albani ya da'afa shi cewa inna hadha rajulun la yuhibbul batil. Wa fi sahihi, haka kuma ya zo a cikin as-sahih, annabi sallallahu alaihi wasallam qala, daga manzon Allah yana cewa, annabi sallallahu alaihi wasallam qala kullu lahwin yalhu bihi ar-rajulu fa huwa batilun illa ramyahu bi qausin wa ta'dibahu farsahu wa mula'abatahu imra'atahu fa innahunna min al-haqqi. Yace duk wani wargi na shagala da ɗayanku zai aikata ko da wani mutum zai aikata, fa huwa batil, to wannan batil ne. Duk wani irin walgi, wani rawa, wani kiɗa, wani duk batil ne, illa rabiyahu bi qausihi, sai fa idan wargi ne na harbi da kibiya, wa ta'dibahu farsahu, da kuma ladabtar da dokinsa, yana sukuwa a kansa, yana koya masa tireni, wa mula'abatahu imra'atahu, da kuma wasa da matarsa, fa innahunna min alhaqi, shi wannan yana daga cikin alhaq, domin albatil alhaq kishiyansa shine albatil. To shi ma dai da'ifi ne. Tirmidhi ya kawo shi lamba ta 1637, abin nan kitabu fada'il al-jihad daga Uqba bin Amir, Albani ya da'afa shi a can. Daka wal batil min al-a'mal, in aka ce wannan batil ne daga ayyuka, huwa ma laysa fihi manfa'a, shine duk abin da bai da amfani. In aka ce batil, to abin da duk bai da amfani to shi ake cewa batil. Fa hadha yurakhasu fihi lin nufus allati la tasbiru ala ma yanfa. To irin wannan ana yin rangwame game da shi ga irin rayukan da ba sa iya yin haƙuri akan abin da yake amfanarwa, kamar zuciyar yara da zukatan mata. Su ba sa iya yin haƙuri akan abu mai amfani zalla, su dole sai sun garwaya da wanda bai da amfanin. To sai aka yi rangwame tunda su zuciyarsu ba ta iya haƙura akan mai zallar mai amfanin, to sai aka yi musu rangwame. Wa hadha al-haqqu fil qadri alladhi yahtaju ilayhi. To wannan gaskiya ne, su mata idan sun yi ya zama haƙƙo a haƙƙinsu, amma fil qadri alladhi yahtaju ilayhi, a gwargwadon da ake buƙata, idan sun yi gwargwadon da abin da ake bukatuwa zuwa gare shi, to tunda an musu rangwame to ya fita daga zama batil su a haƙƙinsu. Falawaqatu allati taqtadi dhalik, lokutan da Shari'a ta yi ta hukunta a yi kiɗa ga mata zalla shine al'ayadu wal aras, lokacin ididdika da lokacin bukukuwa na aure, wa qudumul ghaib, da kuma lokacin zuwan bako, ko kuma wanda ba bako ba ne amma yayi bulaguro ya dawo gida, wa dahu zalika, da abin da ya kama da haka. Wa hazihi nufusun nisa wasibyan, to wa'annan su ne zukatan mata da yara ƙanana. Fa hunna lawati kunna yughannina fi zalika ala ahdi nabi sallallahu alaihi wa khulafa'ihi. To wa'annan su ne wanda aka sani suna yin waƙa a tattare da wannan a zamanin manzon Allah da lokacin halifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa yadribna biduf, suna kada dundufa. Wannan su aka san suna yin wannan, mata da me da yara. Wa amar rijal, amma mazaje, falam yakun zalika fihi, babu wannan a cikin su. Bal kada salafu yusammuna ar-rajula al-mughanni mukhannisan ko mukhannasan, duk ana faɗa, litashabbuhihi bin nisa. Magabata suna kiran mutumin da namijin da yake waƙa, ana kiran shi mukhannas ko mukhannis, dan daudu, litashabbuhihi bin nisa, saboda kamantacceniyarsa da mata. Ma'ana mawaki a lokacin salaf dan daudu ake kiransa, saboda yana koyo da ɗabi'ar mata, domin kiɗa da waƙa ɗabi'ar waye? Ɗabi'ar mata ne. Wanda ke cewa laisal khamsu abin nan menene, abin nan daribatun biduffin mislul khamsi qabilatun bi sayfin ne ko menene yake cewa yatsu biyar da suke dukan ganga ba ɗaya suke da yatsu biyar da suke riƙe takobi ba. Yatsu biyar masu riƙe takobi shine yatsun maza, yatsu biyar masu dukan ganga su ne yatsun wa? Yatsun mata. Ɗabi'ar mata ce, yasa mai yin wannan ɗan daudu suke kiransa. ولهذا روي, shi yasa aka ruwaito: iqra'ul qur'ana bi luhunil arabi wa iyyakum wa luhunil ajam wal khana'is wan nisa. Aka ce ku karanta alqur'ani da amo irin na larabawa, ka shedun ku da karanta shi da amo irin na ajamawa da kuma irin na yan daudu da mata. Al mukhannasat wan nisa, su ne yan daudu, su aka san su da waƙa. Me yake so ya nuna mana a nan shi da cewa yan daudu masu kiɗa da waƙa, in ma maza suna yi, to ana kamanta su ne da 'yan daudu, kyamar su ake yi a cikin mutane. To za mu zo da ƙarin bayani ko da ci gaba da bayani akan wannan, don a nuna waɗanda aka rangwanta wa sauraron kiɗa da waƙa su ne mata, su ma ba kowane lokaci ba, a wasu zamunna na musamman. Kaga wannan ba zai zama hujja ba wajen su maza kuma ya zama suna yin wannan kuma suna ganin sa a matsayin mubah. Idan mun zo darasi mai zuwa ba tashi daga nan. Da fatan abin da muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.